إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan tafsiri yana zuwa mana ne a wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan ya tabbata. Wannan shine darasi na 22 a cikin jerin darussa da ke zuwa mana a ainihin wannan wata na Ramadan. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Fatiha ne akan faɗin Allah ta'ala, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. To faɗin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, sai magana ta zo akan ainihin daga cikinsu Imamu Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa Abubakar yana daga cikin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima, kuma ya umarce mu mu roƙi Allah ta'ala ya ɗora mu akan hanya irin tasu. Saboda me? Allah ta'ala ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Shi ko Abubakar siddiqi ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin hadisi. Wata rana suna tsaye a dutsen Uhudu, dutse ya girgiza, ya ce inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ya kai dutse ka natsu, annabi ne a kanka da siddiqi. Kaga sai ya tabbatar da Abubakar siddiqi ne. Har yanzu an samu wani hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man anfaqa zawjaini min shay'in min al-ashiya'i fi sabilillahi, duk wanda ya daure ya auri mata biyu. Wannan shine lafazin hadisi, yanzu shi nake karantawa. Mai mata ɗaya ban ce ba kai ƙoƙari ba, amma ni ne ban ga hadisin ka ba anan. Amma nan ana magana wata daraja ce ta musamman ga mai mata biyu. To kaji, don haka sai a daure. Na wani mai littafi ya ce wato zaujatun wahida la takfi, athaniyatu lazaniya. Yake cewa man anfaqa zawjaini min shay'in min al-ashiya'i fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da mata biyu da wani abu na saboda Allah, ya ba su abinci ko ya ba su ruwa ko ya ba su, ya ɗauki nauyinsu, du'iya min abwabil jannati, za a kira shi a ƙofofin aljanna ranar tashin alkiyama. In dai mutum ya iya ɗaukan nauyin mata biyu, ranar tashin alkiyama za a kira shi a ƙofofin aljanna a ce ya Abdullahi, haza khairun, haza khairun laka, ya kai bawan Allah, zo wannan ƙofa ta fi maka, zo ka shiga ta nan. Walil jannati abwabun, ita kuma aljanna tana da ƙofofi da yawa. Akwai ƙofar masu sallah, akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu sadaka da sauransu. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salati. Idan mutum bayan kasancewar mai mata biyu ne shi kuma yana ƙoƙarin sallah, sai waɗanda suke ƙofar sallah su kira shi, bawan Allah, eh kai mutum ne da ka ciyar da mata biyu kuma mai ƙoƙarin sallah, nan ne aka ce ka shiga ta nan, zo ka shiga ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahlil jihad, idan mutum ma'abocin jihadi ne, du'iya min babil jihadi, sai a kira shi ta ƙofar jihadi. Ya kai bawan Allah, a duniya ka ciyar da mata biyu, sannan kuma kai ma'abocin jihadi ne, an ce ka shigo ta wannan babul jihadi din. Wa man kana min ahli sadaqati, idan mutum ma'abocin sadaka ne, sai a kira shi ta ƙofar sadaka, ce ya kai bawan Allah, a duniya ka ciyar da mata biyu kuma kai mutum ne ma'abocin sadaka, don haka an ce a kira ka ta wannan ƙofa, ƙofa ce ta masu sadaka, ka zo ka shiga. Don haka sai ya je shiga ta ƙofar sadaka. Wa man kana min ahli siyami, idan mutum ma'abocin azumi ne na farilla da nafila, kuma ya ciyar da mata biyu a duniya, sai a ce wane e zo ta nan ƙofar, saboda kai ka ciyar da mata biyu saboda Allah, kuma mutum ne mai yawan azumi, an ce ka shiga ta wannan ƙofa da ake ce ma Arrayyan. Kala Abubakar, sai Abubakar ya ce Shi da aka faɗi wannan hadisi sai abin ya ba Abubakar mamaki. Ya ce hal alaman yuda min tilkal abwabi min darura, shin wanda za a kira shi ta waɗannan ƙofofin yana ma da wata damuwa kuwa? Duk mutumin da aka ce ana kiran shi ta ƙofar azumi, ana kiran shi ta ƙofar sadaka, can ma ƙofar sallah ana kira, can ma, ai wannan baya cikin lalura, ai baya da wani abin da zai cutar da shi. Kada sa'ida man du'iya min abwabiha jami'an, kai duk mutumin da aka kira shi daga wannan ƙofofi, haƙiƙa wannan bawa ya rabauta, haƙiƙa wannan bawa ya samu babban rabo. Don haka duk wanda aka kira ya dace. Ai annahu, abin da ake nufi, man du'iya min babin wahidin, duk wanda aka kira shi daga ƙofa ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofi, hasala muraduhu, abin nema ya samu. Ba dai aljanna ake so a shiga ba, to ai ya samu ya shiga. Wa huwa dukhulul janna, shine shiga aljanna. Wa laysa hunaka daruratun alaihi an yud'a min tilkal abwabi kullaha, bai da wani buƙatar wai dole sai an kira shi a ƙofofin. A'a, idan aka kira shi a ƙofar sallah, ai abin nema ya samu. Idan aka kira shi a ƙofar azumi, ai abin nema ya samu. Idan aka kira shi a ƙofa ta sadaka, duk dai abin nema ya samu. Don haka Abubakar ya tambaya, ya ce fahal yud'a minha kulliha ahadun ya Rasulallah? Ya ce ya ma'aikin Allah, akwai mutumin da zai zo ana kiran shi a ƙofofin nan gaba ɗaya? A samu irin wannan mutum kuwa? Ƙala, sai annabi ya ce na'am, za a samu, wa inni arju an takuna minhum, ina sa ran kai kana cikin su ma, kai Abubakar kana cikin wanda za a kira. Kaga wannan hadisi ya tabbatar da Abubakar ɗan aljanna ne, sannan aljannan ma sai ta inda ya ga daman shiga. Don haka Bahaushe ya ce maso uwa ya so 'ya'yanta, duk mai san aljanna to ya so 'ya'yan aljanna. Babu wanda yake kin Abubakar sai zindiki arni. Duk mutumin da yake da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yanda Allah da manzo suke ƙaunar Abubakar, to shi ma dolansa ya zama wajibi ya ƙaunaci Abubakar, domin Abubakar ya samu falaloli da dama a ƙur'anance, Abubakar ya samu falala da dama a hadisance. Don haka ka daina gaba da Abubakar, ka dawo ka haɗa kai da Abubakar, don almar'u ma'aman a habba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake ƙauna ranar tashin alƙiyama. Idan kana ƙin Abubakar kana ƙaunar su Khumaini, to da su Allah zai tashe ka. Mu dai fatar mu Allah ya tashe mu da su Abubakar da Umar ranar tashin alkiyama. Hadisin nan yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3666, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1027, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2438. Har yanzu an samu hadisi daga Amru dan As, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce ƙultu, wato na ce ƙultu ayyun nasi ahabbu ilaika ya Rasulallah? In ji shi Amru dan As ya ce ni nake tambayan manzan Allah, na ce ya Rasulallah, wa ka fi ƙauna a duniyan nan gaba ɗaya? Ƙala, ya ce Aisha, ba wanda na fi ƙauna kamar Aisha. Wallahi wallahi wallahi, ka tabbata kawa zuciyarka faɗa ta ƙaunaci Aisha, ka ƙaunaci abin da annabi yake so. A ce kana gaba da abin da annabi yake so, wallahi ka taɓe, ka yi asara. Abin da annabin rahama yake ƙauna, a ce kai baka ƙauna shi, wane irin taɓaɓɓe ne kai, wane irin mara rabo ne kai, a ce baka ƙauna Aisha? Kuma Aishan nan ka taɓa ganinta? Aishan nan me ta tare maka? Aishan nan me ta ci maka? Ƙaunar Aishan nan da me zai rage ka? Don haka ƙaunar Aisha zai ƙare ka da abubuwa da yawa, domin za ka yi mutunci. Daga lokacin da aka ce mutum baya ƙaunar Aishan nan, mu fa ba ma ƙaunar shi duk yadda za a yi da mu, don mun san wace ce Aisha. Ita ce wanda yawun bakinta ya shiga bakin manzan Allah, ita ce wadda ta kwanta tare da manzan Allah, ita ce wadda ta yi wanka tare da manzan Allah, ita ce wadda ta yi aure tare da manzan Allah, ta ba annabi abinci a baki, ya ba ta a baki, ita ce wadda ta zauna da annabi, ita ce matar annabi a aljanna. Ya za a ce baka san Aisha? Da aka tambayi annabi wa ka fi so duk duniya, ya ce Aisha ya fi so. Kultu, Amru dan As ya ce sai na ce to minar rijali, a cikin maza wa ka fi so? Kala, sai ya ce abuha, babanta. Kaga wannan gida na Abubakar, wallahi ka kiyaye shi. Kaga wannan gida na Abubakar, wallahi kai nesa nesa ka kiyaye wannan gida, don taba wannan gida yana iya kai mutum hatta ga kafirci. Wannan gida ya taimaki addinin musulunci, ya taimaki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mutum ɗaya a gidan Abubakar face ya ba manzan Allah gudunmuwa. So don haka Manzon Allah ya ce wanda na fi so cikin maza Abubakar ne, shine Abuha. Qultu, sai na ce, thumma man? Daga Abubakar sai waye na biyu? Ya ce thumma Umar, daga nan sai Umar. Fa'adda rijalan, ya ƙirga wasu mazaje, sai wane, sai wane, sai wane. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4358. Yana cikin Fathul Bari, juzi'i na 7, shafi na 28. Ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2338, wato hadisi na 2384, hadisi na 2384. Yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3885. Ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6900. Har yanzu an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, wato ɗaya daga cikin sahabbai masanan shari'a, masana fikihu a zamanin manzon Allah, yake cewa kunna fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama la na'dilu bi Abi Bakarin ahadan. Mu dai waɗanda muka rayu da annabi a zamanin annabi ba ma kwatanta kowa da Abubakar. Idan aka ce Abubakar, mun san kankat kenan, ba kamarsa. Ka ji adalci, akwai fa mahaifinsa Umar, kuma kai ka san waye Umar, ka san matsayi irin na Umar, amma saboda adalci ya faɗi gaskiya, ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma kwatanta wani mutum ɗaya da Abubakar. Daga nan idan aka cire shi, summa Umar, sai Umar, summa Usman, sai Usman na uku. Summa natruku ashaban nabi sallallahu alaihi wasallama la natafadalu bainahum. Daga Usmanu muna kyala sahabbai ne a matsayinsu, ba ma fifita wani akan wani. Fathul Bari, juzi'i na 7, shafi na 72. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 3697. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4627. So a cikin wannan aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, sai ce siratal ladhina an'amta alaihim. Zaka ga jumu'u ne ake kawowa, aljumu'u sahiha na almuzakkar, wato jam'i ne na maza. To shi ne malamai suke tambaya, shin hal ma fil Qur'ani wa sunnati min aljumu'i sahiha almuzakkara, idan aka samu jam'i na aljumu'u sahiha almuzakkar da ire-irensa, shin yana daga cikin mimma yahtassu biha jama'atu dhukur, ana magana ne akan maza kadai kamar da aka ce an amta alaihim, banda mata, ko mata am yadkhulu fihi al-inath, ko mata suna shiga? Tabbas mata suna shiga ciki, mata suna shiga ciki. Hanya waɗanda Allah ta'ala ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina, kaga ai Abubakar Siddiqi ne, mahaifiyar Annabi Isa Siddiqa ce, amma duk sun shiga. Kenan alaihim da aka ce bai cire mahaifiyar Annabi Isa ba, tana ciki. Don haka mata suna shiga. Ana gane wannan kuwa? To mata suna shiga, bi ma'ana mata suna shiga cikin irin wannan jam'i. Saboda me? Zahaba qaumun ila annahunna yadkhulna. Wasu malamai suka ce mata suna shiga ciki, haka wasu malamai suka faɗa. Menene hujja su? Suka ce faɗin Allah ta'ala qulna habitu minha jami'an, lokacin da Allah zai koro mu cikin aljanna, bayan zai sako mu duniya, ya ce gaba ɗaya ku fita a ciki. Qulna habitu minha jami'an, kaga sai aka ce ihbudu, kaga nan zaka ɗauka da maza aka, wato ba ce ihbitna ba, sai aka ce ihbitu minha jami'an. Kuma Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum, bai ce fa in ma ya'tiyannakunna ba, sai bai faɗi jam'in mata ba, sai faɗi jam'in maza. To faɗar jam'in maza a nan ya nuna mata sun shigo ciki. Aya tana Suratul Baqara, aya ta 38, za mu iske ta ba daɗewa insha Allah. Da faɗin Allah ta'ala innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har ya kai inda ya ce a'addallahu lahum. Kaga Allah bai ce a'addallahu lahunna ba, kenan mata maza kadai ake nufi? A'a, maza da mata. A'addallahu lahum magfiratan, maza da matan da Allah ya ambato almuslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe, su ɗin ne a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadi na wata irin gafara, Allah ya yi musu tanadi na wata irin lada mai girma. Aya tana cikin Al-Ahzab, aya ta 35. Idan Allah ta'ala ya tashi tantancewa tsakanin maza da maza, wato tsakanin maza da mata, ga yadda yake yi. Misali, Allah yakan ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Qul lil mu'minina yaghuddu, kaga maza ne, min absarihim, him kaga maza ne, wa yahfazu kaga maza ne, furujahum kaga duk maza ne. Nan Allah yayi maganan maza. To inda bai faɗi ɗaya ayar ba da matan sun shiga. To amma sai Allah ta'ala ya ce wa qul lil mu'minati, wanda ke nuna ayar can ta farko ba ta mata ba ce, mazan ne kaɗai. Ya ce wa qul lil mu'minati, wato ka gaya wa muminai mata, yaghdudna min absarihinna, su rintse ganin su, wa yafazna furujahunna, su kiyaye farjin su. Kaga sai aka kawo shi da siga ainihin na mata. Fa atafuhunna alaihim yadullu ala adami dukhulihinna. Yanda aka goya kiran mata bayan an kira maza yana nuna matan ba su shiga cikin waccan magana ba. Inda sun shiga ba maganar Allah ta'ala ya kawo su. Kaman faɗin Allah ta'ala Yusufu a'rid an haza, ya kai Yusufu kau da kai daga wannan. Sai Allah ya ce wastaghfiri li dhanbiki, kaga nan da mace ake magana. Innaki kunti min al-khati'ina, kaga da mace ake magana. So dan haka idan Allah ya yi magana a cikin Alqur'ani ya ce alaihim ko ya ce kum da sauransu, to maza sun shiga, mata sun shiga. Idan Allah yana so ya fidda matan to akwai yanda yake. Dan haka ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, mata sun shiga. Minan nabiyina was siddiqina, mata sun shiga cikin ainihin siddiqai. Wa fil inathi khasatan, da Allah ya tashi magana da mata a keɓe cewa yayi wa saddaqat bi kalimati rabbiha, sai ta gaskata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littafansa, wa kanat min alqanitina, ta kasance cikin wato masu tsoron Allah. Kaga kenan Allah ta'ala yana magana da mace ne nan kai tsaye. Da Allah ta'ala ya magana da Bilqisa zamanin Annabi Sulaiman, ita ma sai Allah ya ce wa saddaha, kaga nan mace ne, bai ce wa saddahum ba, sai ce wa saddaha, domin da ita Allah yake magana. Ma kanat ta'budu min dinillah, wato min dunillah, abin da take bauta ba Allah ba ya raba ta da Allah. Innaha kanat min qaumin kafirina, lalle ita Bilqisa ta kasance cikin mutane waɗanda suke wato ainihin kafirai. So don haka faɗin Allah ta'ala ihdinas siratal mustaqim, babban malamin musulunci Imamul Qasimi a cikin littafin sama Hasinu Ta'awil yake cewa abin da Allah yake faɗa a nan, ai alhimna tariqal hadi, ya Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, wa arshidina ilaihi, ka ɗora mu akan wannan hanya, wa wafiqina lahu, ka datar da mu zuwa ga wannan hanya. Wal hidayatu, idan aka ce al hidaya, hiya al irshadu ila al khairati qawlan wa fi'lan, Allah ya ɗora ka akan dukkan alkhairai a wajen magana da wajen aiki. Idan aka ce wane Allah ya shirye shi, to za ka samu maganarsa ta shiryayyu ce, aikinsa na shiryayyun mutane ne a cikin natsuwa. Wa hiya min Allah ta'ala ala manazil, ita shiriya idan ta fito ne daga Allah to tana nan mataki mataki. Ba'aduha ya tarattabu ala ba'ad, wata shiriyar tana sama da wata, wato la yasihu husular thani illa ba'd al-awwal, ba a samun wata shiriyar ta biyu sai an riga an samu ta farko. Wala thalitha, ba a samun shiriya ta uku illa ba'da thani, sai an samu shiriya ta biyu. To tunda shiriya mataki mataki ne kamar yadda malam yake bayyana mana nan Imamul Qasimi, sai ya ce al-awwalu, wato awwalul manazil, mataki na farko na shiriya, i'da'uhul abda alquwa, Allah ya ba bawa ƙwarin gwiwa, allati biha yahtadi ila masalihihi, wanda Allah zai kai bawan zai kai zuwa ga abin da zai masa amfani, in ma taskhiran wa in ma tau'an, ko dai Allah ya hore masa wannan shiriya din, ko ya zamanto Allah ya ɗora shi akan wannan shiriya din. Amma dai matakin farko na shiriya shine Allah ya ba bawa ƙwarin gwiwa wanda zai nuna mai abin da zai masa amfani. Idan aka ce wane Allah ya shirye da shi, yanzu a ce maka ga yaro yana shaye-shayen wiwi ko yana shan giya ko yana shan ƙwaya, sai aka samu wani ɗa baya shan wiwi, baya shan giya, baya shan ƙwaya, kaga za a ce ɗaya shiryayye ɗaya kuma me ba shiryayye ba ko? Shi wannan shiryayyen ai ba shi ya shiryar da kansa ba, Allah ne ya ɗora shi akan matakin farko na shirya. Allah ya kimsa masa a cikin zuciya, ya nuna masa cewa shan kayan shaye-shaye ba ya da alkhairi, shan abin da zai ɗauke hankalin mutum bai da alkhairi. So.
To don haka wannan shine matakin farko, Allah ta'ala ya ɗora bawa akan abin da zai amfane shi. Matakin farko kenan. Wa ba'du zalika a'ta'ul hayawanat, irin wannan ɗorawan a daidai, wasu ma dabbobi sukan samu wannan. Allah ya ɗora dabba akan hanyar da za ta bi ta samu abinci, ko Allah ya ɗora dabba akan hanyar da za ta bi ta kwaci kanta daga sharri. Allah duk yana ma dabbobi yawan nan. Wa ba'dun, wani daga cikin shiriya din khassa bihil insan, mutum kadai Allah yake shiryawa. Akwai shiriyar da Allah yake ba mutum yana ba dabba, akwai shiriyar da Allah yake ba mutum kadai, akwai shiriyar da Allah ta'ala zai ainihin haɗawa mutum kuma ya ba dabba. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Ɗaha aya ta 50, Allah ta'ala ce allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah shine ya halicci komi, ya bashi halittarsa akan siffar da ta dace, thumma hada, sannan ya shiryar da wannan shiriya, ya ɗaura shi akan daidai. Yau zaka ga dabba tana tafiya tiriyan tiriyan, ta san inda abincinta yake. Allah ya halicce ta, ya ɗora ta akan kafafuwan nan guda huɗu ko guda takwas ko guda adadin da Allah ya ɗora ta akai. Akan wannan shiriya da Allah ya mata, ta san inda za ta bi, ta san inda za ta shiga, ta samo wa kanta abin da ya dace. Da faɗin Allah ta'ala inda ya ce wallazi qaddara fahada. Allah shi ne wanda ya tsara yadda rayuwa za ta tafi. Allah shi ne wanda ya shiryar da halitta zuwa ga wannan tsari na Allah. Allah ta'ala shi ya koya wa mutum, ya gano cewa idan ya yi shuka, shukan nan za ta fito. Idan shukan nan ta fito, zai rene ta, zai ba ta ruwa har ta kai lokacin da za ta ba shi abinci. Wane ne ya tsara wannan tsari? Allah ne. Wane ne ya shiryar da mutum ya gano wannan tsari? Allah ne. Ana nan, ana nan, mutum yana hawa doki, yana hawa jaki, yana hawa abin hawa. Wata rana sai Allah ya shiryar da mutum cewa ka yi wani irin wato abu wanda zai riƙa tafiya. Kaga Allah ne ya shiryar da mutum zuwa ga wannan ai. Sai mutum ya ga to bari ya yi keke, shikenan sai ya keke. Ana nan sai ce a'a, to ai keken nan ko ana shan wahalar tuƙi, to bari ya yi mashin. Ana nan Allah ya shiryar da shi zuwa ga yin mashin. Kaga Allah ya shiryar da shi. Ana nan Allah ya kai shi zuwa ga yin mota, har Allah ya kai mutum zuwa ga yin jirgin sama wanda yake tashi sama. Kaga ba shi ne Allah ne ya tsara za a yi, ba mutumin ba ne kawai ya je ya yi. A'a, fahada, sai da Allah ya ɗora shi akan wannan hanyar kafin ya iya zuwa ya yi wannan aikin. Ana nan yau ɗan adam yana yin jirgin da baya da matuki. Duk wannan shiryawa ce ta Allah, ɗorawa ce ta Allah. To wannan ita ake kira horewa. Wa hadhihi hidayatu imma taskhirun wa imma ta'limun. Ko dai Allah ya hore mutum ka gan shi da basira ya iya ƙero kaza, ko ta'alimun, mutum ya je ya zauna ya iya ƙera kaza, ko yaya dai koyo ya yi, ko an haife shi ne da abun, to duka dai a sani abu ne daga Allah. Shine matakin farko na shiriya da Allah ke ɗora bayi a kai. Wa ila zalika ashara bi qawlihi, wannan ne abin da Allah ya ishara a cikin Alqur'ani a faɗin sa ya ce wa auha rabbuka ila nahli, Ubangijinka ya yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma. Ƙudan zuma annabi ce? A'a, me ake nufi da wahayi zuwa ga ƙudan zuma? Bi ma'ana Allah ya kimsa wa ƙudan zuma a cikin ransa cewa ya yi gidansa a cikin me? A cikin duwatsu, ya yi a kan bishiyoyi, sannan ya ci daga kowane 'ya'yan itace. Idan ya ci 'ya'yan itacen zai fito da wani abu a cikinsa wanda abun zai zama shifa'un linnasi, magani ga mutane. Yanda zuma take fitar da zuma ba wai ƙwarewarta ba ce, ba iyawarta ba ne, a'a, Allah ne allazi qaddara fahada, shi ne ya tsara za a yi haka, kuma Allah shi ne ya ɗora zuman akan yin haka. Wannan aiki ne na Allah. Wa qala fil insani bima a'tahu min al-aqli wa arafahu min ar-rushdi. Da abin da Allah ya ba mutum na hankali ya ɗora shi akan shiriya, ga abin da Allah ya faɗi game da mutum. Sai Allah ya ce inna hadainahu sabila, shi mutum mun nuna masa hanyoyi guda biyu, mun ɗora shi akan hanyoyi mai guda biyu. Ko da ba addini ba, a rayuwa duk wanda ya ɗauki rayuwa mara kyau kaga bai jin daɗi. Wani zaka ga ya ɗauki rayuwar kashe-kashe, zaka samu baya ƙarko, shi ma kashe shi ake yi. Wani ya ɗauki rayuwar sata, zaka samu baya ƙarko. Wani ya ɗauki rayuwar shaye-shaye, zaka samu baya ƙarko. Ashe kenan Allah ta'ala ya ba mutum dama a cikin zuciyarsa, yana iya tsayawa ya auna ya ga cewa wannan hanya ba daidai ba ce, sai ya kauce ya batta.
Mutum yana iya dubawa ya ga waccan hanya ba daidai ba ce, ita ma ya batta. Shine Allah ya ce wa hadainahu, inna hadainahu sabila. Sai yasa Allah ya ce in ma shakiran wa in ma kafura. Ko dai mutum ya gode wa Allah, ya bi abin da Allah yake so, to ya zama shakiran. Wa in ma kafura, ko ya yi wa Allah tawaye, ya bi abin da yake so, ya ƙi bin hanyar da Allah ya ɗora shi. Da faɗin Allah ta'ala da ya ce idza zulzilatil ardu zilzala, ko idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasan nan ta fitar da kayan nauyinta, wa qala al insanu malaha, mutum zai ce wai me ya samu wannan ƙasa? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan ranar ce ƙasar za ta yi bayanin labarinta, wai me take ciki ne yau? Bi anna rabbaka awhalaha, cewa Ubangijinka ne ya mata wahayi ta girgiza ta fito da kowa da komi na cikinta. Ashe kenan Allah yana wahayi ba ga mutum kaɗai ba, ga wasu abubuwa kamar ƙudan zuma, kamar yadda ya wahayi ga ƙasa. Bi anna rabbaka awhalaha, ai Ubangijinka shine ya kimsa mata ya sa mata haka. Wannan ayoyin su ma suna cikin sura wato Az-Zilzala aya ta 1 zuwa ta 5. Allah ta'ala wato ya faɗi dangane da mutum, ya ce wa amma samuda, wa amma samudu, samudawa Allah ya ce fahadainahum, mun shiryar da su. Allah ya ce mun nuna musu gaskiya, shine ma'anan mun shiryar da su, domin inda Allah ya shiryar da su ai da ba su ɓace ba, ko ba haka ba? Inda Allah ya shiryar da samudawa, yadda Qur'ani ya gaya mana, samudawa Allah halakar da su yayi gaba ɗaya. To inda Allah ya shiryar da su to da ba su ɓace ba, da bai halakar da su ba, kenan ba shiryayyu ba ne. Amma a nan sai Allah ya ce fa hadainahum, sai muka shiryar da su. Me ma'anar wannan shirya? Samudawa mun ɗora su akan hanyar gaskiya, mun nuna musu gaskiya. Fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi makanta akan me? Akan shirya. Suka zaɓi me? Makanta akan shirya. To wannan kenan. Aya tana cikin suratu Fussilat aya ta 17. Na biyu, wa thaniha, na biyu wato daga cikin matakai na shiriya. Wancan shiriya ta farko mutum yana samu, dabba yana samu, ko kamar yadda mun riga mun ji. Matakin shiriya na biyu, alhidayatu biddu'a'i wa ba'athihi al-anbiya alaihimu salatu wassalam, shine Allah ta'ala ya shiryatar da mutum ta hanyar gayyata. Bi ma'ana kai mai wa'azi ne, kai wa'azi mutum ya ji ya shirya, sai a ce ka shirya da shi. Ana ganewa? Don haka Allah ya aiko annabawa. Wa iyaha ana bi qaulihi, a wannan shiryar ne Allah yake nufi da maganarsa wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. A cikin wannan al'umma mun sanya musu jagorori suna shiryawa da umarninmu, bi ma'ana suna karantarwa, bi ma'ana suna lurarwa, bi ma'ana suna faɗakarwa da me? Bi amrina, da umarninmu. Nan ba wai suna ɗora wanda suke so akan daidai ba, a'a, yahduna bi amrina ay yarshuduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu, kamar yadda Allah ya faɗi haka a cikin suratu As-Sajada aya ta 24 yake cewa waja'alna minhum a'immatan. Da faɗin Allah ta'ala cikin suratul Ra'adi aya ta 7, Allah ta'ala yake cewa wali kulli qaumin had, kowace al'umma mun ba su mai shiryawa. Bi ma'ana kowace al'umma Allah ya tura mata mai manzo, hadin, wali kulli qaumin hadin, kowace al'umma tana da manzo wanda yake mai shiryawa a cikinta. Wato kowace al'umma Allah ya ce ba mu barta ba sai da muka tura mata da hadin, mai wa'azi, mai shiryawa wanda yake ɗora mutane akan daidai. To ‘yan uwa, kamata ya a ce mun wuce wannan gaba, amma insha Allahu ta'ala idan mun haɗu a karatu na 23, tun da lokaci yayi, idan mun haɗu a karatu na 23 za mu ɗora akan wannan aya ihdinas siratal mustaqim, akan bayani na matakan shiriya. Mun ji mataki na farko, za mu ɗora daga kan mataki na biyu daga cikin matakan shiriya. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.